Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da al'ummar Najeriya ke tsaka da kokawa bisa kunci da tsadar rayuwar da suka samu kai ƙarƙashin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wani binciken kwakwaf ya gano yadda gwamnonin jihohin ƙasar nan suka kashe naira miliyan 968 akan walwala da jin daɗin rayuwa a cikin watanni 3. Kwamitin da Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta kafa domin binciko yadda tsohon gwamna Nasir El Rufa'i ya tasarifi da dukiyar al'umma a shekaru 8 da ya akan gadon mulkin jihar. Ya bankaɗo asirin tsohon gwamnan da laifin ɓarnatar da dukiyar jihar ba bisa ƙa'ida da bin dokokin da doka ta yi tanadi ba. A nan Kano kuwa wata babbar kotu ce ta yi umarni da isan macin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da iyalansa, bisa zargin badakalar waɗansu kuɗaɗe a lokacin da yake kan kujerar gwamnan Kano. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Har yanzu dai al'ummar Najeriya na ci gaba da kokawa bisa yadda rayuwa ke ƙara tsananta ta fuskar tsadar kayan abinci da na masarufi ƙarƙashin mulkin jagaban Bola Ahmed Tinubu. Yanayi ne da aka samu kai tun daga lokacin da gwamnatin ta janye ba da tallafi akan man fetur da kuma barin kuɗin ƙasar wato naira ta nema wa kanta daraja a kasuwar musayar kuɗi. Wanda kuma hakan shi ke haifar da a kullum farashin kayayyakin ke ƙara hawa babu ƙaƙƙautawa ba kuma tare da sanin takamaimai ranar samun sassauci ba. Wannan da yana daga cikin manyan dalilan da ya sanya ƙungiyoyin ƙwadago suka tashi haikan wajen nema wa kai 'yanci ta hanyar neman naira 494,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata. Da a yau aka shiga rana ta uku kan zaman tattaunawa tsakanin 'yan ƙungiyar da ɓangaren gwamnati da nufin samun daidaito tsakanin ɓangarorin biyu. Ana tsaka da laliban mafitar ne kuma sai ga wani bincike ya bankaɗo asirin yadda gwamnonin jihohin ƙasar nan 30 cikin 36 suka kashe fiye da naira miliyan 968 a kan walwala da jin daɗin rayuwa a cikin watanni 3 kacal. Ta cikin wani rahoto da jaridar Punch ta tattara a kunshin bayanai da shafin bin diddigin kuɗaɗen gwamnati na BudgIT ya wallafa, ya gano gwamnonin sun kashe fiye da naira miliyan 5,000 wajen siya wa baƙi kayan kwalam da makulashe. Sai kuma naira miliyan 4,067 da aka ɓatar wajen zaman tarukan jami'an gwamnati. Kazalika rahoton ya ce akan tafiye-tafiye a ciki da wajen ƙasar nan kawai a cikin watanni 3, gwamnonin sun kashe fiye da naira miliyan 34,063. Sai ko wata naira miliyan 5,064 da ita ma aka kashe ta akan biyan kuɗin wuta da ruwa a jihohin ƙasar 30. Rahoton ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Legas ita tafi kowace jiha kashe waɗannan kuɗaɗe da yawan kuɗin har naira miliyan 189,062. Sai jihar Delta da ke biye mata da naira miliyan 68,680. Sai kuma jihar Enugu da ke da mafi ƙanƙantar kuɗaɗen da gwamnatin ta kashe naira miliyan 7,051. Gwamnatin jihar Kano ta kashe naira miliyan 34,041, sai jihar Jigawa mai miliyan 15,052 da kuma jihar Kaduna da ke da naira miliyan 34,069, yayin da jihar Katsina ta kashe miliyan 21,087. Ragowar jihohi shidan da babu rahoto akan yadda suka kashe kuɗaɗen kuwa sun hada da jihar Benue da jihar Imo da jihar Niger da jihar Rivers da jihar Sokoto da kuma jihar Yobe. Wannan dalili ne da a cewar cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan ɗa'a sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma ta FIDAC, ya sanya gwamnatocin ke gudun zancen biyan mafi ƙarancin albashi da 'yan kwadago ke buƙata. Da mahanga ta jagoran ƙungiyar Dr. Abdulsalam Kani, da a ce an yi amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen magance matsalolin da ke addabar al'umma, da babu ko shakka sai talakawa sun san ana mulkin demokuraɗiyya.
Wannan 'yar manuniya ce da take nuna dalilin da ya sa suke cewa ba za su iya biyan mafi ƙanƙantar albashi ba in an sabunta shi. Kuma kaga wannan ya nuna mana ashe basussukan nan da muke ganin sun yi wa Najeriya yawa.
To ga inda kuɗaɗen suke tafiya: talauci da ya mana katutu, rashin aikin yi da ya mana katutu. In ka kalli lalacewar koyo da koyarwa a makarantun, in ka ɗauki matsala ta mace-macen mata masu juna biyu da ƙananan yara, za ka iya cewa suna da alaƙa da waɗannan abubuwan, domin waɗannan kuɗaɗe kuɗaɗe ne da ya kamata a yi amfani da su wajen yi wa ilimi, lafiya, noma da sauran abubuwa na gina ɗan adam. Amma ka gani a cikin wata 3 gwamnoni sun yi tasrifi da biliyan 968.6 wajen kwalan da makwalashen refreshment, wajen tafiye-tafiye, wajen biyan kuɗin ruwa, kuɗin wuta da abin da ake cewa sitting allowances. Kaga kenan duk in muka tsaya muka kalla duk wannan tsi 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 tsin da muke ciki da maganar janye tallafin mai da abubuwa masu kama da haka da ci gaba da matse al'ummar Najeriya da ake wajen ƙarin haraji da abubuwa da suke kakunci, to fa ga inda kuɗaɗen namu suke tafiya. Saboda haka mafita a cikin wannan abun, su dai gwamnonin nan su sani wa'adi ne da su, kowannen su ya ƙoƙari ya abin da tarihi zai tuna da shi. Mu kuma al'umma, abin da yake gabanmu, mu tashi tsaye mu buƙaci gwamnonin nan namu a kowace jiha su riƙa fitan mana da alƙalima da ƙididdigar me ya shigo, me ya fita, me aka ce za a yi, an yi wannan abin ko ba a yi shi ba.
Dakta Abdulsalam Kani kenan, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan ɗa'a sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma ta FIDAC. Kazalika malami a jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Baya ga wannan, wani ɓangare da shi ma ake ganin gwamnonin jihohin ƙasar nan na haifar da koma baya ga ci gaban rayuwar al'umma shine batun rashin baiwa ƙananan hukumomi damar cin gashin kai ta hanyar amfani da kuɗaɗen da suke karɓa daga asusun tarayya kamar yadda doka ta tanadi. Lamarin da ta kai jallin da gwamnatin tarayya ta yi sammacin gwamnonin a gaban kuliya. Wanda ko da ra'ayi na Honorable Shitu Sani Marshal Kura, da a ce gwamnonin za su nazarci yadda tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya saka wa ƙananan hukumomi mara, da shakka babu za su fahimci yadda talakan da ke can ƙasa ke amfana da mulkin demokuraɗiyya.
Gwamnoni sun ƙi yadda tun lokacin mai girma tsohon shugaban ƙasa Umaru Yar'Adua ake ta ƙoƙari a bawa ƙananan hukumomi su ci gashin 'yancin kansu saboda talaka ya amfana, saboda talaka ya fi kusa da local government. Wannan rashin ba ƙananan hukumomi kuɗaɗen su da grant ɗinsu shi yasa kullum birni take a cike, saboda babu abubuwan morewa rayuwa a ƙauyuka. Amma inda ana ba ciyamomi kuɗaɗen su, za su samo da talaka ruwan sha, magani a asibiti da ilimi da lafiya.
A mafi yawan lokuta ana ganin waɗanda gwamnonin suka ba su dama a baya suna yin wakacika tashi da dukiyar al'umma. Baka ganin shi ma wannan koma baya ne?
Ba kokariya ne. Misali, mu a nan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau yana daga cikin gwamnan da ya ba wa ƙananan hukumomi grant ɗinsu. Har yanzu duk wani wanda ya ciya mana local government lokacin Malam Ibrahim Shekarau, zaka je ka tarar da a ƙadamar hukumarsa ya yi ayyukan alheri. Akwai irin su Buharin Dala ɗin nan, akwai irin su Nasiru Gawuna, akwai su Shehu na Allah a Kura. Duk wani wanda ya ciya mana lokacin Malam Ibrahim Shekarau, talakawansa sun amfane shi, saboda a lokacin Malam Ibrahim Shekarau ya ba wa ƙananan hukumomin jihar Kano grant ɗinsu. Talaka ya gane a ƙasa. Saboda haka in dai da gaske ake so a samu talaka ya amfani da demokradiyya, dole sai gwamnoni sun haƙura sun saka wa talaka mara, saboda ƙaramar hukuma a nan talaka yake rayuwarsa. Lokaci ya yi da ya kamata gwamnati ta rinka tunanin hanyoyin samun kuɗi, ba kawai a jira grant in ya zo a kashe a jira sai wani watan ba. Mutane dole a canja tsarin rayuwa. Muke kira wannan ƙoƙari da shi shugaba Tinubu yake yi, muke kira gwamnoni su goyi bayansa, domin dai da gaske ana son an yarda demokradiyya aiki. Wa'annan hukumomin zaɓe na jihohi a rushe su, hukumar zaɓe ta ƙasa ta rinka gudanar da zaɓe.
Honorable Shitu Sani Marshal Kura kenan, guda cikin 'yan siyasar da ke fafutukar kwatarwa talaka 'yancin sharɓar roman demokuraɗiyya. Ko da ɓangaren 'yan kasuwa ma dai da waɗansu mutane ke ɗora alhakin tsadar kayan masarufi da na abinci a wuyansu, na ƙoƙarin barranta kai kan ta'azzara tsadar rayuwa ga malam talakan. Bashir Madara shine sakataren yaɗa labarai a ƙungiyar 'yan kasuwa ta Amata da ke kwanar Singa. Ya ce babu yadda za a yi farashin kayayyakin nan ya sauka matuƙar shugabanni ba su tashi tsaye wajen magance tarin matsalolin da suka yi wa ƙasar nan ƙawanya ba.
Wata ƙungiya a kwanan nan ta ba da sanarwar cewa in ba a yi wasa ba a Najeriya za a fuskanci matsala na ƙarancin abinci. Kuma a lokaci guda gashi gwamnatocin mu har yanzu tunaninsu ya ƙi ya dawo kansu, jininsu ya ƙi ya dawo jikinsu, su fahimci irin matsalar da wato muke tunkara, musamman a nan arewacin Najeriya. Yanzu kaga a matsayinmu na 'yan kasuwa kuma waɗanda muke kallon al'amura yadda suke kaiwa da komowa, abinci kullum sai sake tashi yake yi, tashin kuma irin wanda Bahaushe ke kira da goron zabi. In ka sai abu yau, gobe idan ka dawo sai ka ji ya ƙara, jibi idan ka dawo sai ka ji ya ƙara. Ana ta tunanin kayayyakin za su yi ƙasa, to amma kullum ƙara tsada suke yi, hankali ƙara tashi yake yi. Bincikenmu da muka yi na farko, zaka ga akwai matsalar tsaro. Duk inda kuma ake da matsalar tsaro, babu wani abu na watayawa ko wani abu na aikace-aikace, musamman harka ta noma, bayan da za a yi a yi shi. In ka kalli arewacin Najeriya yanzu, musamman ɓangaren Katsina da ɓangaren Sokoto da Zamfara da wani ɓangare daga Kaduna irin su Birnin Gwari da sauransu da wasu bangarori na Niger, za ka ga gaba ɗaya 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane sun hana wato manoman wannan yankin su yi noma, balantana har a samu irin abincin da wato suke fitarwa daga wannan ɓangaren. Kuma waɗannan ɓangarorin suna contributing wato wajen kaso 50 na irin abinci da suka shafi dawa, masara, gero, wake da sauransu suke taimakawa arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Amma gwamnatoci tun daga ta tarayya zuwa na jihohi sun ƙi su mai da hankali a ga an shawo kan wannan matsalolin 100%, mutane sun koma noma, sun ci gaba da noman. Abu na biyu shine akwai poor wato policies na gwamnati na implementation, abubuwan da gwamnati take kirkira. Kawai gwamnati ne tana ta tunaninta ne kuma ba ta tuntuɓan masana na ƙasa wanda masu ruwa da tsaki akan harkokin. Yanzu alal misali, sai gwamnati kawai ta je ta kira wasu daga cikin masana boko da waye wanda suka karanci abu, su zo su zauna su tsara ba tare da ta sako ƙasa ta ji me kuma shawarwarin mutane, me mutane ya kamata su ce, me ya idea ɗinsu akan waɗannan abubuwan ba.
Comrade Bashir Madara kenan da ke magana da yawun ƙungiyar 'yan kasuwa ta Amata da ke Kwanar Singa. Zargin haifar da koma baya ga ci gaban ƙasar nan da ake ɗaura alhakin a wuyan gwamnati, musamman ma gwamnonin jihohi, a iya cewa biri ya yi kama da mutum. Amma fa sai mun yi duba kan wani rahoto da Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta fitar akan tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i da ake zargi da cin amanar ofishin gwamna a lokacin da yake mulkin jihar daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Wannan ce ta sa majalisar ta bayar da umarni ga ɓangaren zartarwa da kuma hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa kan su gayyaci El Rufa'in da waɗansu manyan jami'an gwamnati domin zurfafa bincike. Kamar yadda yake kunshe cikin rahoton da kwamitin ya fitar a wannan rana ta Laraba ƙarƙashin jagorancin Honorable Harry Magaji Danjuma. Kan haka ne majalisar ta ce ta sami El Rufa'i da jami'an gwamnatinsa da laifukan ciyo bashi da kashe kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, tare kuma da karkatar da dukiyar al'umma ta hanyar amfani da kuɗin wajen biyan buƙatu na ƙashin kai.
Sunana Honorable Mugu Yusuf, ina wakilta a Kaura constituency, kuma ni ne mover of that motion da ya kawo a yi wannan binciken. Zan ce maka mu dai abinda muka yi ba abinda ba ku sani ba tun ran da muka move wannan motion da duk abin da ya biyo baya. Da muka kiro su su zo su yi, suna da yawa, sun kai 60 da wani abu, banda ma contractors, banda ma consultants, sun kai kusa 60 da wani abu. Ka san aikinmu, mu muna da inda za mu fara mu tsaya. Shi yasa ka ji karatun da shi ciyaman na kwamiti ya yi kullum dai sai ce a mikawa gwamnati, gwamnati kuma su mikawa jami'an tsaro ko?
Tuni dai majalisar ta umarci waɗansu cikin kwamishinoni da akanta janar da kuma waɗansu shugabannin hukumomi a gwamnatin jihar kan su sauka daga kan mukamansu domin samun damar zurfafa bincike. Da wannan kuma masu sauraro mu karkatar da akalar shirin ga masu yabawa da ganin baiken wakilan al'umma a zauren majalisar ƙasar nan. Dama kenan da ta baiwa matashi Abbas ɗan Small yabawa ga gwanayensa Sanata Abdul Ningi na jihar Bauchi da kuma takwaransa a nan Kano Sanata Kawu Sumaila da ke wakiltar kudancin Kano.
Yau dai majalisa ta tarbi Sanata Abdul Ningi. Wannan shi ke nuna su Honorable Kawu Sumaila sun yi yaƙi don al'umma kuma sun yi domin talaka suke wannan tsarin. Shi yasa muke ƙalubalantar sanata mai aiki a babbar riga tsawon shekara 16 an zo an wakilci al'umma, amma babu wani abu da za ka zo ka ɗaga ka gani. An shekara 16 ba a iya samar da ruwa ba a wannan yankin. An shekara 16 ana riƙe da kwamitin ayyuka na tarayyar Najeriya, amma an kasa ƙarasa hanya ko an kasa hanyar daga Wudil zuwa garin Gaya, an kasa hanya.
Daga Garko zuwa Bunkure zuwa Rano, an kasa hanyar da ta shafi titin Maiduguri, amma daga zuwan Abdulrahman Kawu Sumaila yau ya yi ƙudiri akan wannan hanya, kuma insha Allahu Rabbi ga hanya nan za a ci gaba da yinta a ƙasa da shekara ɗaya. Amma shekara 16 ana wakilta al'umma, babu wasu gine-gine na makarantu ko wasu aikace-aikace manya, duk da banyan kwamituttuka da aka riƙe, wanda za ka iya zuwa ka bugi ƙirji a wannan shiya. Idan ka je Kano ta Arewa, ta samu ci gaba. Idan ka zo Kano ta Tsakiya, ta samu ci gaba. Amma ƙasa da shekara guda Honorable Kawu Sumaila ya yi aikace-aikace ko ƙudirce-ƙudircen da al'ummar Najeriya suna ribatar wannan ƙudirce-ƙudircen. Lokacin da aka zo rikici zai balle akan sha'anin ECOWAS da Niger, Honorable Kawu Sumaila ya gabatar da ƙudiri wanda ƙudirin nan ya tasiri. Yau arewacin Najeriya tana zaune lafiya, 'yan kasuwanmu na jihar Kano da 'yan kasuwar Niger ana ci gaba da harkoki, ana ci gaba da mu'amala.
Yayin da Abbas ɗan Small ɗin ke yaba wa gwanayensa, sai ga Honorable Suwidi Nasiru Ziyara daga ƙaramar hukumar Sumaila. Kamar yadda ya saba, na takaici da kuma yin da na sani kan zaɓin da suka yi wa wakilinsa a majalisar dattawa. Har ma yake alakanta salon hamayyar tasa da rashin gani a ƙasa, wai da aka ce da kare ana biki a gidansu.
Muna ta faɗa a kan Sanata Inuwa Giginya, wanda da ba su san shi ba, sun ɗauka hasada ce da ƙiyayya. To ba haka bane. Lokacin da yana rep, haka ikini ne karamar hukumar Sumaila da ta kai, musamman ma Sumaila, daidai da kwamishina tsawon shekara 8 Sanata Inuwa Giginya hana wa yi abin Sumaila saboda kar a samu wani ya zo ijayya da shi. To yanzu ya zama sanata, ya ɗauka karamar hukumar Sumaila ma da ta kai ya kasa mata aiki a tsawon shekara 12. To yanzu ya je ya tunkari local government 16, gashi nan tsawon shekara ɗaya ba inda ya je ya ajiye wani aiki ƙwaya ɗaya wanda talaka su mura a local government 16 nan. To saboda haka ba hasada muke masa ba, shawara muke bashi. Propaganda a rediyo ko ka je kana wani propaganda ta ƙare, ka zo ka yi aiki a ƙasa kamar yadda Sanata Barau Jibrin yake aiki a ƙasa, ga Kabiru Alhassan yana aiki, ga Rufai Sani Hanga yana aiki, ga wanda ya fi shi ma sanin siyasa a Kano ta Kudu, Alhassan Ado Doguwa. Idan ka je Doguwa da Tudun Wada sai ka sha mamaki. Idan ka zo Ta Kai da Sumaila, kasancewa wakilcin Sanata Ino Giginya bai ƙarawa Ta Kai da Sumaila wani ci gaba. To saboda haka ka zo ka yi aiki a ƙasa, mu shine magana mu yan Kano ta Kudu. Wata propaganda a rediyo, duk kowa mai ilimi ne, ilimin ma ya fi naka, amma tunda Allah baka ɗaukaka dole mu bi ka. To amma muna baka shawara ka zo ka yi aiki a ƙasa.
Honorable Suwidi Nasir Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano cikin jam'iyyar SDP a ƙaramar hukumar Sumaila. Shi kuwa matashi Jamila Abubakar da ke sana'ar interlock a jihar Kano zuwa yi domin yaba wa gwamna Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake kwararo ayyukan ci gaban al'umma, ko da yake ya ce suna da wata babbar buƙata ga gwamnan Kanawan, cikin wani salo kenan na gaisuwa game da roƙon iri.
Muna taya mai girma gwamna murnar cikar shekara ɗaya kan karagar mulki. Sannan muna so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara mai girma gwamna godiya bisa ayyuka na alkhairi da ake taɓuɓɓukowa al'ummar jihar Kano, kamar abin da ya shafi harkar makarantu, asibitittuka da gyare-gyaren tituna. Al'ummar jihar Kano da mu gabaki ɗaya muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan na so na kuma amfani da wannan dama, mai girma gwamna, na sake tunasar da kai approval da ka bamu. Mun saka rai tun da ka bamu approval ɗin nan, taimake mu da Allah da Annabi. Allah ya kusan kayan mu babbar sallah, mu ma mu samu ɗan yi layya. Mai girma gwamna, rabon mu da layya shekara 8. Mun saka ran wannan zuwan naka za mu ɗan samu kuɗin mu, mu ma dai mu yi layyan. Mai girma gwamna, a dube mu, wasu daga cikin kuɗaɗen nan ma da muke bi ya zama na magada. Wasu daga cikin mutanen masu bin kuɗin nan, wallahi mai girma gwamna, suna prison. Mai girma gwamna, mu da muka rage mu ma ga mun sai fama muke. Sai nake so ne amfani da wannan dama in roƙi mai girma gwamna da Allah da Annabi a taimaka a dube mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah taimaki mai girma gwamna, Allah taimaki jihar Kano.
Jamilu Abubakar kenan, sakataren ƙungiyar masu sana'ar interlock na jihar Kano. Shi ma dai dattijo Halilu Garba Saunaka Waji da ke jagorantar masu sana'ar fiya-fiya a kasuwar Sabon Gari na cewa yaban gwani fa ya zama dole idan an yi hadani da naɗin da gwamnan ya yi wa Alhaji Musbahu Shado na mai ba shawara a kasuwanni.
Musbahu Shado, ayyukan da yake yi da yanda ya shigo kasuwar Sabon Gari, a ofishin kasuwar ya duba akwai waɗanda suka wuce. Wani MD ne, wurin da ake sallah ya cire ofis ɗin, ya cire masallacin, ya dawo da ofis kan hanya. Musbahu Shado yana zuwa ya ce a shi in dai shi zai yi aiki, babu inda zai zauna inda babu masallaci. Ina ainihin masallaci ga ce aka mai da masallacin. Yanzu in ka je ka duba duk wani gu da ake kama ruwa, Musbahu Shado ya sa famfo, an gyara gurin da siminti, an kawo sola an sa.
Ana ganin da misali ita wannan kasuwa ta ku babu wani abu da ake yi na ku zo mu gani, musamman a wannan sabuwar gwamnati.
Wanda ya ce babu abin da aka yi ba kasuwar yake ba, kun ba ɗan kasuwa ba ne.
Da fa an sha jinka kana amo a tsohuwar gwamnatin APC da ta gabata.
Gaskiya ne, ni ne populist na kasuwar Sabon Gari, amma da aka tabo tafiyar niga ruwan ya fi ƙarfi na, ni zai tafi da ni jayi, domin abin da muka tsara da su, Sabon Gari za a rushe kewayen yan ƙananan yan kasuwa, za a zo a yi tebura mal a zo na da yan kasuwa, ba a yi ba. Ka je ka duba in akwai. Wannan gwamnati kuma da ta zo, abin da ta yi yanzu mu ba mu da suka a kansa, domin tun farko hawan wannan gwamnati kwana 3 mai girma gwamna ya faɗi wata kalmar inda yake cewa ƙaramin ɗan kasuwa mai jari na 30,000 ko 50 kada ɗora mai haraji. A haka ake tafiya, a haka ake har yanzu.
Kuma har yanzu haka ba.
Har yanzu wanda ya ce na biyan haraji irin ƙaramin ɗan kasuwa a kawo min shi. Duk wani mutum da zai zagaye ya taɓa mai girma gwamna, na ji wani ko da Kumbotso yake ko daga ina yana faɗa cewa babu abin da wannan gwamnati ta bi a shekara ɗaya da take. To shekara ɗaya a je a ƙauyen su a Kumbotso a sa akwati tsakanin Abba da kowa yake so a Kano, akwatin Abba ba zai yi ƙasa ba sai ya ƙara akan abin da Abba ya samu a ba.
Alhaji Halilu Garba kenan, shugaban 'yan fiya-fiya a kasuwar Abubakar Rimi da ke Sabon Gari.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango da ragowar abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.